Sa ice yana ta buguna, nan cagewar ƙashi, nan ma cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa.
Ɗago hannun mu gani.
Nan cagewar ƙashi, nan cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa. Shekara wancan kwanakin shekara 8 ba mu tare da shi, ba ci ba sha ba sutura. Sannan kuma ta koma wuri ne ciki da wata 4, 'yan biyu ƙannena ya sake ta. Na kawo kuka na a gare ku. Ku dubi girman Allah, ku taimaka mana ya kula da mu, a kuma iban mana haƙƙinmu. Ya bar koran mu cikin gida, sannan yana korar ƙannena. Ƙanena ma yanzu guda bai gidan. Ya kore guda kuma ya ma bar garin.
Ba ma ke ɗaya ba ce kenan.
Mu bakwai ga mahaifiyarmu.
Kai tsaye muna a hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna da wata baiwar Allah wadda babanta ya mata dukan a kawo wuƙa, inda ya kare ta a hannu har kariya biyu tare da gwabcewa da kuma tsagewar ƙashi. To za ku dai ji cikakken jawabi daga bakin wannan baiwar Allah. To gashi mun ganki da wani ɗauri a hannu, sai ki ma al'umma bayani ta ya wannan abun ya faru da ke.
Yanzu na dai je neman kuɗi na, na dawo na shiga shago, mun yi sanwa da ni da ƙannena mun ci. Dare na yi na zo bakin hanya zai shiga in shiga, na gaida shi bai ansa ba. Kawai na shiga cikin gida na kwanta.
Shi wa?
Shi mahaifina. Na je na kwanta, ko da na kwanta dare na yi an gama labarai ko ina. Lokacin da hadari ya taso lokacin ya buga. Ya sa ice yana ta buguna, nan cagewar ƙashi, nan ma cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa.
Ɗago hannun mu gani.
Nan cagewar ƙashi, nan cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa. Ya ce in tara hannun, ya ma hi son ya halaka ni a huta saboda daman yana haushe da niya. In ba shi wayar da a hannuna, na ce mishi waya ba ta hannuna, tana hannun ƙanina. Ya ce duk ya je wurin ƙanina waya na hannu nai, waya ba ta hannu nai sai ya buga.
Me yasa ya ce ki ba shi wayar? Ko akwai wani abu da kika yi ne da wayar shi yasa ya ce haka nan?
Ban san abin da dai na mai ba.
Da kice kin tafi wurin aiki, wani aiki ne kike yi?
Ina salon, ina kitso, ina lalle.
To da sanin shi kike zuwa wurin kitson da salon ɗin?
Saboda babu ruwan shi da mu.
Mama ku ba ta gidan ne?
Mamanmu ba ta gidan, shekara 4 ba ta gida. Shekaru ma zan ce. Ba ta gida. Shekara wancan kwanakin shekara 8 ba mu tare da shi, ba ci ba sha ba sutura. Sannan kuma ta koma wuri ne ciki da wata 4, 'yan biyu ƙannena ya sake ta. Sannan muka dawo wuri ne shekara 4 yanzu da dawowa wuri ne.
To da ya maki wannan dukan a kawo wuƙa, shin ya san da cewa kin yi kariya har kusan uku da karyewar ƙashi da gwabcewa, ya sani?
Sai dai ya ji labari ga 'yan shiya, dan jiya ma mun je ɗauko kayan mu, yana cikin gidan bai hito ba da shi da matar shi.
Wa ya kai ki wurin ɗauri?
Innata ta kai ni.
Ta ji labari ne sai ta zo ta ɗauke ki.
Ni na iske ta can wurinta. Sai ta zo nan shiya an ka je an ka mun gyara. Nan shiya mu ga gida ga gida.
To ga ki hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Kambari Plaza Gusau, wane ƙoƙon bara kika kawo a wannan wuri?
Na kawo kuka na a gare ku. Ku dubi girman Allah, ku taimaka mana ya kula da mu, a kuma iban mana haƙƙinmu. Ya bar koran mu cikin gida, sannan yana korar ƙannena. Ƙanena ma yanzu guda bai gidan. Ya kore guda kuma ya ma bar garin.
Ba ma ke ɗaya ba ce kenan.
Mu bakwai ga mahaifiyarmu. Maza, mata shidda, namiji guda.
Yana da wata mata ce yanzu gidan?
Yanzu matan na cikin gida. Sannan shekara watan mu 2 babu abinci cikin na uku.
To ya aka suka baro can wurin mahaifiyarsu suka dawo nan gida?
Ita ma ba ta tare da shi. Ɗiyanta huɗu ita waccan. Duk dai daban-daban muna da uwaye.
Kin ce da farko kin ce ku maza biyu ko bakwai?
Bakwai, mata biyar, wai mata shidda, namiji guda.
To yanzu kika samu kin ce guda biyu, yanzu mazan gidanku guda biyu ba su gida, sun bar gida. Na aka samu?
Ubanmu guda da su.
Ok, to.
To mu je. Bismillah.
Ina roƙon dan Allah a iban mana haƙƙin mu gare shi, sannan ya bar koran mu ga gida, da an mun mai abu laihi kaɗan sai ya ce mu bar mai gida ne. Duk inda za mu ta ya ba wadda bata isa kwana otal wurin gare shi ba. Sannan ya kare yarinya ba abun da ya sha mai kai.
Shin to akwai wani laihi da kuka mashi ne shi yasa ya kai muku wannan bugu?
Ya dai ce ba mu mai aiki, sannan ba mu matar gida biyayya, kuma abincin an raba.
To gaskiya ne abun da ya faɗi?
Ba gaskiya ba ne. Saboda mu iyakan mu share tsakar gida, wanke wanke, wankin bayi shi an namu. Abincin mu in ya ba mu mu ci, in bai ba mu ba ma mu haƙura. Ina nima ne ina ci da ƙannena, kuma cikin shago na ka samu. Mu ci da su, in ma wana ya samo shi ka bani. Mu ƙara dai mu runguma mu rufa ma junan mu asiri. Saboda shi ba abun da ya sha mai kai da iyalai.
To muna godiya, Allah ya sauwaƙe kuma Allah ya kare gaba. Mai girma ciyaman, ka ga yadda wannan case ko wannan koke da wannan yarinya ta kawo na dangane da mahaifinta na dukan da ya mata wanda har ya karye ta kusan karaya biyu a hannu da kuma gwabcewa. To me za ka ce akan wannan?
To wannan case dai dama kaga mun gayyato shi, ya zo a gabanmu kuma mun tattauna da shi. Yana cikin zahin cewa shi so ya ma ta mutu kuma ko kashe ta yana iya yi. So duba da wannan al'amari da yake ƙara ce ta laifi wanda yake da ɗa da uba kowa akwai inda an ka tsaye da shi, kuma duk wanda a cikin duniya yana rayuwa ne akan doka da shari'a. Kowane mutum akwai abin da doka ta ba shi dama ya aikata, akwai wanda ba ta ba shi dama ya aikata ba. Duba da wannan case ƙara ce ta laifi wanda ba mu da hurumin ci gaba da shi. Take mun gabatar da shi ga jami'an tsaro su je su gaba da bincike, su yi abin da daidai, abin da tsarin doka ta tanada su yi. Mun yi hand over da shi a hannun jami'an tsaro a nan Central Police Station yanzu in Allah ya yarda.
Na'am. To muna godiya, ciyaman.
Alhamdulillah.